There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu zuwa ganin wannan lokaci. Yau muna 19 ga watan Ramadan ko? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1442. A samu wani ɗan agaji an shi wayan ta darakta. To, yau muna cike da farin ciki. Malamanmu kuma 'yan uwanmu kuma jagororinmu sun kawo mana ziyara. Ba zan ce baƙi ba, cikin waɗannan babu baƙo. Shekara 21 da sun kauce wannan majalisi sunan Malam Aliyu Adarawa mashahuri ne. To balle waɗanga da a 'yan gida. Shugaban majalisar malamai na jiha Malam Umaru Mai Dama Shagari. Tun muna ƙuriciya tare an ka fara gwagwarmaya. Ƙwarai ko babu inda ba mu shiga ba. Mun zo ya sun gayyace mu wa'azi wani ƙauyen Shagari, an ka zo an ka tara 'yan tauri. Wata rana ina riƙe dai da lasfika, 'yan an ka saro sai na duka haka. To muna roƙo Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Ga babban malaminmu Malam Abubakar Silame, ga dokta, ga dai sauran mutane, ga darakta guda na agaji na jihar Sokoto. Duk dai ga sunan dai da sauran 'yan tawaga, ga sakatare Madalla da sauran dai waɗanda sun karakku malam. Cikinsu kamar yadda nace babu baƙo. 'Yan uwanmu ne, musamman wannan markazi namu kun san sunansa Markazus Sunna. Markazus Sunna shine sunan wannan majalisi. Sheikh Abubakar Jibril shi ya sami shi wannan sunan. Ƙwarai kuwa, asalin gidan gida ne, ga gidan nan daga baya, to nan fili ne yara kawai ke ƙwallo. Na Inyamuri ne. Kirista Allah ya mai baiwa sai ya koma Abuja da zama ya gina gida. To sai ya aiko ya ce zai sayar, ni ce ina saye. Allah ya taimaka min na saye gidan sai an kai masallaci. To wata rana ana gina masallaci bai tashi ƙwarai ba sai Mallam Abubakar Jibrin ya zo na ya ce me ake? Ni ce masallaci ne. Ce an sami shi suna? Ni ce a. Ya ce to na sami Markazus Sunna. Don haka Mallam Abubakar Jibrin Allah ya saka mishi da alkhairi shi ya sami shi. To kaga Markazus Sunna duk inda wani malami na sunna ko ɗalibi na sunna ya zo ai ba a ce mishi baƙo, ya zo gida. Madalla, don haka mun yi farin ciki ƙwarai game da wannan ziyarar. Mun yi farin ciki, muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ya buɗe wannan ƙofar, wanda ya asasa wannan sunna shine Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Don hakan ga ila yawmil qiyamah duk wanda ya zo ziyarar mu to sai an kai ma Mallam Kabiru wannan ladat. Ƙwarai kuwa, shi ya asasa wannan sunna, shi ya raya wannan sunna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma dukkan mu mun ga amfanin da ke cikin wannan ziyarar. Kaga ba abin da shedan ke amfani da shi ya kawo rikici tsakanin musulmi kamar abin da tura ke kira communication gap. Nisa, inda duk an ka nisanta da juna, to nan shedan ke amfani da wannan nisan da an kai da juna yana jefa ƙananan maganganu, abin da ba komi ba sai ya mai sai wani abu. Amma sada duk yanzu ana hulɗa da juna, ana cuɗanya da juna, da can wani ya ce wani ai kaza ne, to yanzu an ka gane su tare, kaga ashe wannan magana ta gushe, an turmuza hancin shedan. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa wannan kan mu batta sai daga azumi sai azumi. A'a, haƙƙe ne gare mu. Yanzu kun ga yadda ƴan uwan mu kawo mana ziyara, to mu ma haƙƙe ne gare mu lokaci lokaci mu dinga kai musu ziyara. Ina fatar kun fahimta, don mu yi tarayya da su ga wannan ladar. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun taru kuma sun inganta game da falalar musulmi ya ziyarci ɗan uwansa musulmi. To mu yi ƙoƙari wannan falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa na musulmi ya ziyarci ɗan uwansa mu same ta mu ma. Su kun ga sun samu, muna yi musu addu'a ladar wannan ziyara Allah ya rubuta ta cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Kuma a madadin ɗalibai da sauran jagorori na Markazin Sunna ina nuna farin cikinmu Mun yi murna ƙwarai game da wannan ziyara, musamman babban malaminmu Sheikh Aliyu Adarawa. Sheikh Aliyu Adarawa Kwantagora, mazauni Kwantagora ne, shine shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala na jihar Niger. To yanzu in ba ku sani ba ku sani, mafi yawan mutanen nan duk ɗalibansa ne. Nan wannan unguwa tamu ta Gwiwa Locust cike take da mutanen Kwantagora, kuma almajiran Malla Aliyu Adarawa. Hasali ma wannan masallaci namu, limamanmu da liman da na'ibinsa duk 'yan Kwantagora ne, kuma duk almajiran malam ne. Don haka mu kullun dare da rana cikin cin fa'idojinsa muke. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan babban malami, kamar yadda an ka faro da kyau, Allah ya sa a ƙare da kyau. Allah ya ƙara mishi ilimi da ikhlasi da tabbata akan sunna. Sauran waɗanda sun karako shi, sauran malamanmu ga sunan da jagorori da kwamandan agaji da jama'arsa, muna roƙo irin ƙoƙarin da annan suna yi ma addini, babu dare babu rana. Allah kafi mu sani, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Da mu da su duka Allah ya haɗa mu cikin gidan aljanna. Shugabanninmu na ƙasa da ke wannan ƙoƙari shekara duk su turo muna malami ya zo ya muna wa'azi, ba mu da abin da za mu biyan su illa mu yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Haruna Kabiru Haruna Gombe da sauran shika-shikan malaman nan namu na ƙasa, to ƙoƙarin da sun kai Allah ɗaya zai biyan su. Tsakani da Allah, ko da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo ƙungiyar ta dare, amma saboda Allah ya bashi mataimaka nagari. Kun san hadisi ya tabbata, hadisin na Aisha wanda Imamu Abu Dawud ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya dhakarahu wa in dhakara a'anahu, wa idza arada Allahu bil amiri ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yudhakkirhu wa in dhakara lam yu'inhu. Ma'anar hadisin, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah na nufin alkhairi ga shugaba to sai ya bashi waziri na gaskiya, ma'ana waziri na kirki. Wane ne waziri? Shine mataimaki. Duk wanda yake cikin majalisa ta shugaba waziri ne. Ina fatar kun fahimta. To in Allah na son shugaba da alkhairi sai ya bashi waziri na ƙwarai. Me siffar waziri na ƙwarai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san al'amarin mulki, abubuwa sun wa shugaba yawa, zai yi yawa wasu alƙawarin wani aikin alkhairi sai ya manta. To daga cikin alamomi na waziri na ƙwarai shine in nasiya, in shugaba ya manta wani aikin alkhairi da ya so ya yi ko wani alkawarin da ya wa wasu, zakarahu, sai shi wazirin na ya tunatar da shi, shugaba ka san muwa mutanen Sokoto alkawarin kaza da kaza, ce a Allah shi ma albarka, wallahi na manta. Kaga ya tunatar da shi. Wa in zakara, in ma shugaba ya tuna, a anahu, sai waziri ya taimaka mai gazartar da abin. To wannan shine siffa ta siffofi na waziri na ƙwarai. Sai annabi ya ce in kuma Allah na nufin saɓanin alkhairi ga shugaba, in Allah bai son shugaba da alkhairi sai ya bashi mugun waziri. Me siffofin mugun waziri? In zakara, in shugaba ya in nasiya, in shugaba ya manta wani aikin alkhairin da yawa wasu alkawari, lam yudhakirhu, wazir dama haka ne yake so, bai tunatar da shi. Ina fatar kun fahimta. Dama dan jin zahir lalura ne. Wa in zakara, in ma ya tuna, lam inu, bai taimaka mai gayi. To kaga da yake Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin shugaba Abdullahi Bala Lau da alkhairi sai ya bashi wazirai na gari, irin su Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Sheikh Yakubu Musa Kafancan, Sheikh Dr. Jalo Jalingo, Sheikh Abubakar Giro da sauran shika-shikan nan. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wata rana ina zaune nan bakin masallaci, an yi sallar magariba 2016, sai ga Sheikh Abubakar Giro ya bugo mini waya. Ina ɗauka, mun ka gaisa, sai ya ce shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ke sun magana da kai. Nice babbar magana. Dan shi'a ya ga buratai. Sun ce to ba shi. Mun ka gaisa da shugaba, ya ce don Allah muna da wata international conference wanda za mu gabatar Abuja, muna son ka yi ƙoƙari ka zo. Nace shugaba ka san ban da ƙoƙarin tafiye ta saboda ban da lafiya. Ya ce na sani, amma dai ka yi ƙoƙari don Allah, matuƙar rashin lafiya bai rinjaye ka ba, muna son halartar ka. Nace to ku yi mini addu'a, insha Allah ta'ala zan zo. To haka dai Kuma haka an kawa duk wasu waɗanda aka ganin sun koma gefe, haka an kai musu, an ka jawo su ga international conference ɗin nan. Haka ya haɗa mu duka, kuma da bakin lokacin na haɗuwar sai ta haɗu, shikenan. Dama shedan ne kawai. Shedan ne kawai ya sanya barna tsakanin mu. To Allah ya kunyata shedan. Da Allah ya tashi kunyata shedan, wa ya izo? Sai ya izo mana Sheikh Abdullahi Balalau. Don haka ya an turmuza hancin shedan. Yanzu in koma jin wata magana kuma. Don haka waɗannan shugabanni muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya. Da mu da su duka Allah ya tabbatar da mu akan wannan sunna. Duk abin da ya saba ma sunna, Allah ka tsare mu daga faɗi ne ko aikata shi. A taƙaice dai mun yi farin ciki ƙwarai game da wannan ziyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ma.